Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana fargabar cewa an rasa masallata masu yawa kuma da dama sun ji munanan raunuka biyo bayan wani bam ɗin da ya tashi a yayin da ake tsaka da sallar magariba a yau. Fashewar ta ba zato ba tsammani dai ta faru ne a masallacin Juma'a da ke kasuwar Gamboru da ke Maidugurin jihar Borno. Bayanai sun nuna cewa bayan kammala raka'a ta farko ne bam ɗin da ake zargi an ɗana a masallacin ya tashi. Mutane dai sun shiga ruɗani biyo bayan fashewar, yayin da suka kawo agaji wa 'yan uwansu da lamarin ya ritsa da su. Ga dai yadda yanayin gurin da bam ɗin ya tashi yake.
Wannan ma hannun shi wallahi. Eh, wannan ma hannun shi. Inna lillahi wa inna. A cikin masallaci ne? Kai. Allah ya gafarta. Shikenan, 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 karibe. Karibe. Karibe, karibe. Sannu. A nemi mota bana.
Har ya zuwa yanzu daidai lokacin haɗa wannan rahoton, babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin jihar Borno kan faruwar lamarin. A baya ma dai jihar Borno ta sha fama da ire-iren waɗannan hare-haren na sari kanoke, ko da yake dai irin hakan ta ɗauki lokaci bata faru ba a ƙwaryar birnin. Har ya zuwa yanzu dai ana iya cewa akwai sauran a kaba kan batun kyautatuwar lamuran tsaro, duk kuwa da irin ƙoƙarin da hukumomin jihar Borno ke yi domin tabbatar da tsaron. Sahura Usman, FVM Hausa International.